Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yanzu yanzu nan kotun ɗaukaka ƙara ta sauke Abba Kabir Yusuf, ta ɗora Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan.
A'a, in lalatan ne ai kai kake yi da su. Wai ka fito kana wa'azi, wa'azin me kake, munafiki?
Kotu ta sauke Abba, ta ba wa Gawuna gwamnan Kano. Babiyana ta yi wa Malam Ali wankin babban bargo a TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a yanzu yanzu Court of Appeal, wato kotun ɗaukaka ƙara, ta yi watsi da ƙaran jam'iyyar NNPP wanda Abba Kabir Yusuf ya shigar, inda ta ayyana Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano a wannan lokaci. Yanzu dai haka abubuwa sun ƙi daɗi a jihar Kano tun baya da rahotannin nan da suka yi ta fitowa. 'Yan jam'iyyar NNPP murna ya koma ciki, domin yanzu kuwa abubuwa sun taɓarɓare ba kaɗan ba. Wannan abu dai bai yi wa al'ummar Najeriya daɗi ba, inda yanzu haka ake ƙalubalantar jam'iyyar APC a matsayin jam'iyya wadda take so ta kafa mulkin kowace jam'iyya a kowace jiha. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyoyin yadda kotu ta bayyana wannan nasara, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Shin Abba Gida Gida tattara kayan shi zai fita da gidan gwamnati yanzu yanzu? Tambayar da kowa yake kenan, kuma amsa ita ce a'a. Wannan kotun da ta yanke hukunci Court of Appeal ce, wato kotun ɗaukar ƙara ce. Idan Abba Kabiru Yusuf ya yarda da hukuncin da kotu ta yanke, zai fita da gidan gwamnati yanzu yanzu ya ajiye makami. Idan kuma bai yarda ba, zai yana dama da zai iya ɗaukar ƙara zuwa Supreme Court, wato kotun koli wacce ake kira da kotun ƙare kukanka. Wanda kowane hukunci kotun koli ta yanke to fa ya zauna daren dam. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata kotun tribunal ta zabtare ƙuri'a 165,000 da 'yan kai da ƙuri'un Abba Kabir Yusuf. A inda suka ce waɗannan ƙuri'u INEC ba ta yi signing a kansu ba, sun zama invalid. A inda a nan take suka fara ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen Kano. Idan ba ku manta ba, wasu mutane suke cewa kamata ya a mayar da zaɓen inconclusive, domin ƙuri'o'in da aka sun fi tazarar Abba Gida Gida da kuma Nasiru Yusuf Gawuna. Har wasu ke ganin da cewa a dokar INEC fa kamata ya ce an mayar da zaɓen inconclusive. Kuma gashi kotu ta ce ba inconclusive za a yi ba. Kuma a ƙa'ida, tunda kotu ta yanke hukuncin da ya saba doka INEC, kamata ya INEC su ma su ɗaukaka ƙara. Wanda hukumar INEC reshen Kano suka fito suka ce su ba za su ɗaukaka ƙara ba, su ga dalili ba. Wanda bayan wasu awanni su kuma INEC na federal suka fito suka ce a'a a'a, a disregarding wannan wasiƙa ba. Babban abin da ban sani ba shine, shin INEC ta ɗauka ƙara ko bata ɗauka ƙara ba? Domin idan ta ɗauka ƙara kuma kenan kotu ta yi fatali da dokar INEC. Wanda kuma ita INEC hukuma ce mai zaman kanta da kanta. Kusan dai abin da ya faru a kotun farko shi aka ƙara maimaitawa a kotun nan. Domin kamata ya zaɓen ya zama inconclusive, ita kotu ta ce a'a, ta ƙara ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Shin me ra'ayinku dangane da wannan hukunci? Allah ya samu dace.
Komai nake so.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah, yadda muka roƙa bayan, Allah ka fidda mu kunya. Allah kar ka bari mu ci amana. Allah kar ka bari mu ci amanar mutanen jihar Kano. Allah ka yi riko da hannun.
Daidai wannan lokaci da yadda harabar kotun appeal da ke Abuja take kasancewa kenan, dab da a jiran alkalin da za su shigo domin gudanar da ita wannan shari'a da ake yin ta tsakanin a jami'ar APC da kuma NPP, wato ta shari'ar gwamna kenan, wato tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Saboda haka halin yanzu kowane lokaci ana iya fara ita wannan shari'a a daidai wannan lokaci.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta yi wa Malam Ali wankin babban bargo a TikTok. Baya rasa nasaba da faɗan da suka yi tsakanin Malam Ali da kuma Babiyana, inda yanzu haka ba sa ga maciji. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya saka Babiyana ta yi wa shi Malam Ali wankin babban bargo, inda ta zazzage shi ta kuma faɗi cewa lalle shi ba mutumin kirki ba ne. Babiyana dai a shekaran jiya ta wallafa wani faifan bidiyo inda ta ce aikin da Malam Ali yake yi na baɗala ya kamata a ce rataye shi za a yi, ba wai a ce an kore shi har na tsawon shekara 2 ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
An ce ta miki. To mutane suna ta ce min gani da girman jiki, gani ƙatuwa, me yasa ban tsige masa gabansa ba, me yasa ban fasa mai kai ba, me yasa ban yi kaza ba, ban yi kaza ba. To bari dai in baku labarin abin da ya faru, kar ku ji an mun duka ku zo ku masoya na jin takaici, maƙiya na jin daɗi.
Na zo na idar da sallah haka, ina zaune ina danna wayata, na duka. An buɗe masa ya shigo, ba zan ɗaga in ga waye yake shigowa wuri ko wani abu ba. Na an ya shigo kawai na ji an maƙure ni, ai ta baya aka maƙure ni tunda so yayi i kashe ni. Ta baya maƙure ni ƙiƙiƙiƙi. Shi yasa wallahi har abada ba zan manta da G-Fresh ba, and I respect G-Fresh for that. Wallahi ya maƙure ni ina kaka, in gaya muku, wallahi G-Fresh ya zo ya buge shi. Akwai maza a wajen sun kai uku. Wallahi G-Fresh ya taso ya buge shi. Sai ubangidansa shi ma ya taso ya ce ba za a yi haka ba. Kawai da na tashi dokin zuciya ya ɗebe ni, na ɗau bindigarsa ɗan sandan, wallahi tallahi na ya haka kawai ya ƙwace. Kawai abin da ya sa na yi shiru da magana, na ɗaya I respect him, shi ogansu. Na biyu saurayin Lahot ne. Misali ba zan so a ce kana tare da mutum ba ka zo ka sa shi cikin masifa ko wani abu. Shi yasa na yi shiru da maganan, ba shi na duba ba, ogansa na duba, saurayin ƙawata na duba. Shi yasa har kuka ga ma na bar zancen. In ba haka ba shi ɗin me, shi ɗin banza. Kawai ni bana so ka zo ne ga ka ga halinka, kawai a mu yi addu'a duka Allah ya haɗa ya shirye mu. Amma duk abin da ka san ka maimaita, wallahi kai ne kake, you take advantage of women, ka aure su saboda kuɗin su. A'a, in lalatan ne ai kai kake yi da su. Wai ka fito kana wa'azi, wa'azin me kake, munafiki? Wa'azin me kake yi? Kuma Abba Almustapha wallahi ya mun daidai. Abba Almustapha ya mun daidai hukuncin da ya yanke. Ai shiru kawai ne ni, mutane are taking advantage of my kindness because I'm kind. Shi yasa har da ka zo kake kuka kake ce min kaza, har na bidiyo na ce ga, amma wallahi duk abin da aka faɗa kayi ne, ina da proof, ina da evidence. Kuma ka ce kai baka fito ka da ke ni ba in kai ka kotu ko? To wallahi ba dan a ce case da shi mai aiki ba, kai mai zaman banza, da tuni na kai ka kotu in dan kai ne, kai ɗin banza, kai ma matsiyaci mara sana'a, korarren ɗan wasan Hausa, kama yi bakin cewa a kai ka kotu balle ni. Jobless man like you wanda yake bi gindin mata ya rinka cutar da su, kuma matan da ba ku da hankali kuke bin shi, da tsofaffi da a'a da ga kunan ga yadda kuke shashashu kuna bin shi, ku kuka sani, ku ci gaba da bin shi. Yanzu dai ba shi da aikin yi, all his after shine ya magana ake da kai da mu duka a zaune, ka ce kai in mace wallahi tallahi ba ta kashe maka kuɗi ba za ka iya mu'amala da ita ba. Kai Allah ya baka macen da za ta kashe maka kuɗi. Kai fa in ana soyayya kwana ɗaya ma ba a kashe maka kuɗi ba, kai suturar sawa mata ke baka, waya mace ce za ta siya maka, komai mace. Haba dan Allah dan Annabi. Ai ko Hizba, na rantse da Allah yanzu da kuke yin kaman nan, mai girma Daura, ya kamata ka rinka kama karuwai maza. Na rantse da Allah akwai maza karuwai su ma 'yan good evening, waɗanda suke zuwa ake kwanciya da su ake biyan shi su, duk mun san su. Wallahi tallahi bai kamata a ce mata kaɗai za a rinka kama ba, su ma maza akwai karuwai, akwai karuwai, ya kamata a rinka kama su. Ba zai yiwu ba, saboda da karuwi da karuwa duk karuwai ne. Yawwa. Bacin nan ka ce in kai ka kotu, kai ɗan zaman kashe wando da baka da sisi ma, kai ikirarin a kai ka kotu, balle ka fito ka ɗaga Alkur'ani mai girma, ni zan rantse da Kur'ani ka makure ni zaka kashe ni. Kai ma ka fito ka rantse da Alkur'ani. Ai shi G-Fresh ba zai Musa ba, G-Fresh yana nan, Amsar yana nan, duka aka yi garkuwa kiya yana nan, duk su fito. Ai sun sani tun a lokacin. Iconic ma shine shaida, shi ya ban haƙuri ya ce saboda oga kar in bari maganar ta fito. Kai idan kayi abu kawai ka fito ka ce kayi, mutum yayi haƙuri, ba wai ka rinka ƙaryata ba, kana fakewa da guzuma kana sa rakkar sana. Ni takaici na ɗaya da kake wani wa'azi, wa'azin ƴan ƙosai da kake yi. To na rantse da Allah kawai ka daina fakewa da guzuma kana sarar karsana. Kayi kayi ne, ka shaƙe ni zaka kashe ni, na faɗa ka shaƙe ni zaka kashe ni. Kuma dalilin da yasa ban kai ka kotu ba saboda someone is involved. Kai in dan kai ne riffraff like you, tun tun da ban maka ka a kotu ba, mai kisa.
Lallai matasan Kwankwasiya su je gidajensu su nemi duk inda suke su ba su hakinsu, domin gwamnati ta riga ta tafi. Kuma muna kira ga shi wayanda Allah iba Gawuna da Garo su ci gaba da godiya da addu'a. In an je Supreme Court din ma, in Allah iya daka za ta tabbata, za a rantsar da su. Idan kuma Allah ya ba su kamar inda ya faɗa a inda na ga bidiyonsa.
Cewar Allah baya kuskure, kuma Allah ya iya masa, to mune ma addu'a Allah ya iya maka. Kuma a duba waɗanda suka yi wahala, 'yan jam'iyya da kuma al'umma jihar Kano, a taimaka a kawo sauƙin rayuwa da ake ciki. Kuma in Allah yadda Allah zai maka jan gora. Kada mu mai musu da martani ko gilli ko ni da ni alƙawarin zan doke wannan tukunya, ina na akan ra'ayina, duk da na ga an katange, ban san me ake ciki ba, amma dai mun gode Allah. Dan Kwankwasiya tun daga kan Kwankwaso ya yi da abin da yi akan kada Musa ya zama dan majalisar tarayya, to ba shi ya yi ba, Allah ne ya yi. Yau kuma gashi Abba Gida Gida ya tashi daga aiki. Ba Abba Gida Gida, ba Kwankwasiya, ba waɗanda suke cin mutuncin mutane, kuma su zo su ma su fuskanci hukunci na shari'a na cutar da al'umma da aka kakkai a ƙaraki daban-daban. Mun gode wa dukkanin shugabanni da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa, da ma waɗanda suka yi munafunci, da waɗanda suka yi abu ta ƙarƙashin ƙasa, da waɗanda ba sa tare da mu daga bayan za su.